Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiya ta a cikin wannan tasha tawa da nake wayar da kan mutane akan al'amura da suka shafi muhalli, sinadarai da kuma tasirin su sinadaran ga muhalli da rayuwar bil'adama. A yau na zo zan yi bayani akan ganyen abarba da kuma ɓawon abarba. Abubuwa guda uku da ake yi da ganyen abarba da ɓawon abarba, wanda wannan kimiyya tana taimakawa wajen amfani da wannan abu da ake ganin shara ne. Na farko zan fara bayani akan ganyen abarba. Wannan ganye idan aka girbe abarba, da ba da abin da ake da shi sai dai a zubar ko a ƙona, a sake jiran wata shekara. Amma yanzu binciken kimiyya ya gano cewa za a iya fitar da kaɗa daga cikin wannan ganyen abarba. Wannan baiwa Allah da kuke gani ta gano yadda za a yi amfani da ganyen abarba wajen samar da kaɗa, wato abin da ake yin sutura da shi a maimakon amfani da leza. Daga nan ita Carmen ta fara ankarar da manoma cewa wannan abin da ake cewa ga magani a gonan yaro ne, wato za su yi amfani da ganyen da suke zubarwa da domin samun kuɗin shiga. Manya-manyan kamfanonin duniya har sun fara gogoriyo, irin su Nike, Adidas da Puma sun fara gogoriyo wajen siyar waɗannan kaɗa da aka samar ta hanyar amfani da ganyen abarba, wadda ita Carmen ta sa wa suna Pinatex. Shi ganyen abarba ya kai tsawon wato ƙafa 6. Bayan haka yana da sauƙin sarrafawa da kuma ƙwari, don haka kaɗarsa tana da matuƙar amfani. Madam Carmen, don ganin ta kula da muhalli, ta yi ƙoƙari ta koma ɗakunan gwaje-gwaje wajen yin bincike mai nisa domin nemo wani abu da zai maye gurbin leza da take amfani da shi wajen samar da suturu a wancan karo na baya. Amma tun da ta gano wannan babban al'amari da ke tare da ganyen abarba, to ta saka dukkanin tunaninta da bincikenta akan ya za a samar da wannan kaɗa mai kyau daga ganyen abarba. Bayan tsawon lokaci mai yawa na bincike, Carmen ta gano abubuwa guda biyu. Abubuwan guda biyu kuwa su ne ta kira su da suna Pinatex, wanda shi wannan Pinatex ɗin ya yi kama da fatin dabbobi na leza, wato wanda ake yin sutura da kuma abubuwan amfani da shi. Sai na biyu kuma ta kira shi da Pinayarn, shi kuma wannan ya yi kama da auduga. Don haka ta samo abubuwa guda biyu waɗanda za a yi a sarrafa su a samar da riguna, jakunkuna, takalma. Na farko akan karɓo wannan ganye ko akan kwaso wannan ganye daga gona, sannan sai a sa su a inji da zai mayar da su kaɗa, sannan sai a busar da ita wannan kaɗa, sannan sai a kai ta kan babban inji wanda shi kuma daga nan zai mai da ita kamar auduga. Kashi 95 na abin da Carmen ta samar take amfani da shi a cikin kamfaninta duk ana kiransu da renewable, saboda haka ba sa gurɓata muhalli, hasali ma sai taimakawa muhalli da suke. Wannan shine ɗaya daga cikin amfanin ganyen abarba. Ku biyo ni a bidiyo na gaba domin ganin yadda ake amfani da ganyen abarba domin samar da plate na cin abinci wanda ake cewa wato reusable plate, ko kuma plate mai falan ɗaya, wato idan ka ci abinci sai ka jefar da shi, kamar yadda ake da reusable cups. Waɗannan duka su ne hanyoyi da ake bi wajen alkinta muhalli. Assalamu alaikum, sunana Nura Tasiu, ku biyo mu a bidiyo na gaba.